أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna ƙara godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya ba mu aron rayuwa, ya dawo da mu wannan lokaci don ci gaba da wannan shiri na mai tarin albarka, insha Allah ta'ala, hanyoyin samun rayuwa mai albarka. Muna magana akan abin da ya shafi ababen da mutum zai aikata don Allah subhanahu wa ta'ala ya kankare masa zunubansa. Muka ce daga cikin wayannan abubuwa akwai ainihin wato yin istighfari. Sannan kuma wajen yin istighfari din mun kawo abubuwa a ciki, mun kawo bayanai har muka zo gaban hadisin Shaddad ibn Aus radiyallahu ta'ala anhu anin nabi sallallahu alaihi wasallam qala, cewa manzo Allah sallallahu alaihi yana cewa sayyidul istighfari, shugaban istighfari gaba ɗaya, wanda shine yake ɗauke da lafuza masu girma na istighfari, wanda a ciki akwai yabo ga Allah subhanahu wataala, sannan kuma akwai furuci da abin da mutum yake aikata na zunubi, da furuci da abin da Allah subhanahu wataala ya mutum na ni'ima, da kuma neman ainihin wato gafaran Allah subhanahu wataala. Na ce hatta shi wannan sayyidul istighfari, wasu malamai sun rubuta littafi a kansa, suna bayani ainihin wato a kan saƙon da yake cikinsa. Amma muka ce mu za mu zo da bayani a taƙaice wanda zai isar da saƙon da muke so mu faɗa. Sannan yana daga cikin zikirori da su ake so a dinga yi da safiya, sannan kuma a dinga yi da maraice. Manzon Allah sallallahu alaihi ya tabbata yana cewa duk wanda ya karanta sayyidul istighfari da safe yana mai yaƙini, kafin yamma ya mutu, manzon Allah sallallahu alaihi ya ce gidan aljanna shine sakamakonsa. Manzon Allah sallallahu alaihi ya ce haka nan wanda ya karanta sayyidul istighfar da yamma yana mai yaƙini, kafin gari ya waye Allah ya karɓi rayuwarsa, to shi ma wannan ainihin wato zai samu gidan aljanna. Wannan sayyidul istighfar, kamar yadda na faɗa, shine manzo Allah sallallahu alaihi yana cewa sayyidul istighfar, sayyidul istighfar an yaqula al abdu, shine bawa ya ce: Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu, a'udhu bika min sharri ma sana'tu, abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u bi dhanbi faghfir li fa innahu la yaghfiru dhunuba illa ant. Wannan shine saƙon da yake ciki. Ma'ana Allahumma anta rabbi, bawa yana faɗin haka: Allahumma, ya Allah, anta rabbi, kai ne ubangijina. Allahumma, ya Allah, Allahumma ma'anahu ya Allah, ma'ana Allahumma, ya Allah, anta rabbi, kai ne ubangijina. Bawa yana furci: anta rabbi, kai ne ubangijina ya Allah, la ilaha illa ant, ma'ana babu abin bautawa da gaskiya illa ant, sai kai kadai. La ilaha illa ant, babu wani abin bauta da gaskiya. La ilaha, wannan annafi ne, illa anta isbat, ma'ana ba ka kore bauta ga duk wani abin da ba Allah ba, ka tabbatar wa Allah. La ilaha, babu wani abin bautawa da gaskiya, illa anta, sai kai. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqatani, ya Allah, kai ka halicce ni, kai ka halicce ni, ka kyautata halittata. Wa ana abduka, ni bawanka ne. Mana kana furici, wa ana abduka, ni bawanka ne, mana bawanka ne sai yanda ka juya ni, sai yanda ka yi da ni, sai yanda ka hukunta ainihin wato a gare ni. Wa ana ala ahadika, ni kuma ina kan alkawarinka ya Allah, alkawarin da ne na bautanka, alkawarin da ka mun na kaza, ina kan wannan alkawari na bautanka yanda ya kamata, da rashin shirka da tsayuwa akan addini, ina kan wannan alkawari. Wa wa'adika, ahadika, ma'ana alkawarin da na ɗauka, wa'adika, da alkawarin da kai, mastata'atu, gwargwadon iyawata, gwargwadon iyawata. Wa wa'adika, da alkawarinka na alwa'adun da kamun, mastata'atu, na iyakar rayuwata, ina kan wannan gwargwadon iyawata. A'udhu bika min sharri ma sana'atu, a'udhu bika, ina neman tsarinka ya Allah, min sharri ma sana'atu, daga sharrin abin da na aikata. Ma'ana tun da bawa ya zama mai yawan zunubi ne, ina neman tsarinka. A'udhu bika min sharri ma sana'atu, ina neman tsarinka, min sharri ma sana'atu, daga sharrin abin da na aikata. Abu'u laka bi ni'matika alayya, ina furici, ina furici, ina tabbatarwa, bi ni'matika alayya, da ni'imominka a kaina. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha.
Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Inda za ku tsaya ku ce za ku dinga ƙididdige ni'imomin Allah, to ba za ku iya ƙididdige su gaba ɗaya ba. Don haka, abu'u laka bi ni'matika alayya, ina furici a gare ka, bi ni'matika alayya, da ni'imominka masu yawa da kai ainihin wato a gare ni. Kamin ni'ima na gani, kamin ni'ima na ji, kamin ni'ima na basira, kamin ni'ima na kaza, babban ni'ima, kamin ni'ima na imani da musulunci. Wa abu'u bi dhanbi, sannan ina furici a gare ka ya Allah da yawan zunubaina, ina tabbatarwa, uqirru, ina tabbatarwa, bi zunubi, ainihin wato da zunubaina, cewa ni mai zunubi ne, ni mai laifi ne. Don haka faghfirli, ya Allah ka gafarta min. Kaga inda magana ta zo, faghfirli, ya Allah ka gafarta min. Bayan wancan shimfiɗa gaba ɗaya, Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u bi dhanbi. Abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u bi dhanbi faghfir li fa innahu la yaghfiru dhunuba illa ant. Domin ba mai gafarta zunubi sai kai. Faghfir li ya Allah, ya Allah ka gafarta min. Fa innahu, yanda al'amari yake, la yaghfiru dhunuba illa ant, ba mai gafarta zunubai sai kai. Wannan kankan da kai ne, risinawa ne zuwa ga Allah subhanahu ta'ala. Kuma duk wanda ya yi wannan, to da fatan Allah subhanahu ta'ala zai masa abin da yake so. Allah subhanahu ta'ala zai masa fatahi, Allah zai masa albarka, Allah zai masa abubuwa da yawa wanda suke ainihin wato na ni'ima. Allah ba zai wulaƙanta shi ba, Allah subhanahu ta'ala ba zai tozarta shi ba, zai samu duk abin da yake buƙata ainihin wato a rayuwarsa. Don haka yana roƙon Allah, faghfirli fa innahu la yaghfiru dhunuba illa ant, sayyidul istighfar. Yana daga cikin har yanzu nau'o'i na istighfari da mutum zai amfani da shi a bakinsa na lafazi wanda zai nuna komawa zuwa ga Allah da neman gafarar Allah subhanahu ta'ala, an yaqula al-abd, shine bawa ya ce astaghfirullah al-azim, astaghfirullah al-azim alladhi la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum wa atubu ilayhi. Wannan ma yana daga cikin lafuza, yana daga cikin lafuza da ɗan adam zai, bawa zai amfani da shi wajen lafuza na istighfari. Ya ce ne astaghfirullah al-azim, astaghfirullah al-azim, ina neman gafaran Allah al-azim, wanda yake mai girma, alladhi la ilaha illa huwa, alladhi, wanda, la ilaha illa huwa, babu abin bautawa da gaskiya sai shi, alhayyu, wanda yake rayayye, tabbatuwa, rayayye, rayuwa wadda take ta cika, wanda take ba ta da farko kuma ba ta da ƙarshe, alqayyum, sannan kuma wanda ya tsayu da kansa, wani ma ya tsayu a jikinsa, wanda yake da ƙayyuma tun farko, ba ta da farko sannan kuma ba ta da ƙarshe. Wa atubu ilaihi, sannan ina tuba zuwa gare shi, ma'ana wanda yake da wannan siffa, alladhi la ilaha illa huwa alhayyul qayyum wa atubu ilaihi, ina tuba zuwa gare shi. An yi ruwaya daga manzon Allah sallallahu alaihi wanda Imam Abu Dawud da Tirmidhi sun fitar. Wasu malamai suna cewa hadisin yana da rauni. Anna qailaha, cewa duk wanda ya faɗi wannan, tughfaru dhunubahu, tughfaru dhunubuhu wa in kana farra min adh-dhahafi. Ma'ana cewa duk wanda ya faɗi wannan kalma cewa me astaghfirullah al-azim alladhi la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum wa atubu ilayhi, cewa anna qailaha, wanda ya faɗi wannan kalma, tughfaru dhunubuhu, za a gafarta masa zunubansa baki ɗaya, wa in kana farra min adh-dhahafi, ko da ya gudu daga wajen yaƙi, ko da an je fagen yaƙi ya gudo gida saboda ya tsorata, ya zo faɗi wannan kalman, za a gafarta masa. Almuhim dai mu gane matsayi da kuma ainihin wato kalma ainihin wato ta istighfari. Ya zo a cikin Sahihul Bukhari, ya zo a cikin ainihin wato Sahihul Bukhari, hadisin Abu Hurairata radiyallahu ta'ala anhu, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, wallahi inni la astaghfirullah wa atubu ilayhi fil yawmi akthara min 70 marra, akthara min 70 marra. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana faɗa kamar yadda Imam Bukhari ya ruwaito, Da salsalarsa zuwa ga Sayyidina Abu Hurairata radiyallahu ta'ala anhu, cewa manzala ce wallahi, manzala ce wallahi, na rantse da Allah, inni la astaghfirullah, lalle ni ina neman gafaran Allah, fil yaumi, a duk yini, akthara min 70 marra, sama da su 70. Hadisin Imamu Muslim na ainihin wato Al'agharul Muzani, shi kuma cewa yayi, afwan, hadisi Abdullahi dan Umar kuma koninsa yana cewa shi kuma manzala sallallahu ya ce a kowane rana yana tuba zuwa ga Allah mi'ata marra, astaghfirullah wa atubu ilaihi mi'ata marra, ina tuba da neman gafaran Allah kowane rana sau 100. In ji wa? In ji manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Sau 100, sau 100, in ji manzan Allah sallallahu alaihi yana tuba zuwa ga Allah sau 100. Shi yasa hadisin Muslim na Al-Aghar Al-Muzani an Nabi sallallahu alaihi wasallam qala innahu la yughanu ala qalbi wa inni la astaghfirullah fil yawmi mi'ata marra. Yace wallahi innahu la yughanu ala qalbi wa inni la astaghfirullah, ina neman gafaran Allah, fil yawmi mi'ata marra, sau 100, in ji manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Yana masa kaikayi, yana masa yawo, yana masa motsi a zuciyarsa, yana neman gafaran Allah a duk yini sau 100, sallallahu alaihi wasallam. Wa qad ghafara lahu ma taqaddama wa ma ta'akhkhara min dhanbi. An gafarta masa abin da ya gabata da abin da ya jinkirta ainihin wato na zunubansa. Duk da cewa mutane suna tsayuwa bima yutiqun, amma duk da haka dai istighfari ai mimma yutaquhu, yana cikin abin da mutane za su iya, musamman ma yanda yake kankare zunubai da ɗan adam ainihin wato yake aikatawa. Don haka mu zama masu yawan istighfari. Shi yasa Nana Aisha radiyallahu ta'ala anha take ce tuba tuba liman wajada fi sahifatihi istighfaran kathiran, tuba liman wajada fi sahifatihi istighfaran kathiran. Nana Aisha radiyallahu ta'ala anha take cewa tuba, ma'ana gidan aljanna ya tabbata, gidan aljanna ya tabbata, liman wujida ko wajada, liman wujida, ga wanda aka samu, fi sahifatihi, a cikin takardan ayyukansa ranar tashin alkiyama, istighfaran kathiran, istighfari mai yawa. Tuba lahu, gidan aljanna ta tabbata a gare shi. Liman wujida, ga wanda aka samu, fi sahifatihi istighfaran kathiran, aka samu istighfari masu yawa. Tuba lahu, gidan aljanna ta tabbata a gare shi. In ji wa? In ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Tuba lahu, gidan aljanna ta tabbata a gare shi. Man wujida, wanda aka samu, fi sahifatihi, ainihin wato a cikin takardan ayyukansa, istighfaran kathiran, istighfari mai tarin yawa. Wannan tuba lahu, gidan aljanna ta tabbata a gare shi. Ya yan uwa, wannan yana nuna mana mu zama masu yawan istighfari, mu zama masu yawan neman gafaran Allah, mu zama masu yawan tuba zuwa ga Allah, saboda yana kankare zunubai. Qatada ibn Di'ama as-Sadusi, ɗaya daga cikin tabi'ai, yana kafin shi Abul Minhal. Abul Minhal yana cewa ma jawara abdun fi qabrihi man jara ahabbu ilaihi min istighfarin kathirin. Abul Minhal yake cewa ma jawara abdun, bawa bai taɓa yin makwabta, fi qabrihi, a cikin kabarinsa, man jara, da duk wani wanda zai makwabta da shi, ahabbu ilaihi, wanda ya fi soyuwa a zuciyansa, min istighfarin kathirin, kamar istighfari mai yawa. Ma'ana babu wani abin da bawa zai yi makwabtaka da shi a cikin kabarinsa wanda ya fi soyuwa a zuciyarsa kamar a samu ya yi istighfari masu yawa kafin ya bar duniya, kamar a samu ya yi istighfari masu yawa ainihin wato kafin ya bar duniya. Don haka wannan yana da muhimmanci, yana da kima, yana da matsayi. Bawa ya zama yana da irin wannan tsari, ya zama mai yawan istighfari, ya zama mai yawan neman gafaran Allah subhanahu ta'ala ainihin wato akan al'amuransa, ya zama mai ƙoƙarin wannan. In ya zama mai wannan, to zai ci nasara ainihin wato a rayuwarsa, A gurare ainihin wato masu yawa bawa ya zama da wannan. Sannan bayan haka, Qatada Ibnu Di'ama As-Sadusi rahimahullahu ta'ala, ɗaya daga cikin magabata, yana cewa: inna hadha alqur'ana yadullukum ala da'ikum wa dawa'ikum, fa amma dawa'ukum fadhunub, fa amma da'ukum fadhunub, wa amma dawa'ukum falistighfar. Wa'annan manyan mutane da suka fahimci addini biddiƙa suke faɗan wa'annan maganganu masu tsada, masu matsayi. Qatada Ibnu Di'ama As-Sadusi yake cewa: inna hadha alqur'ana, lallai wannan alqur'ani, yadullukum ala da'ikum, yana muku ishara, ala da'ikum, akan ainihin wato me? Ciwonku. Wa dawa'ikum, sannan kuma yana muku ishara akan dawa'ikum, ainihin wato maganinku. Sai ce fa amma da'ukum, amma kun ga ciwonku, fa zunubu, shine zunubi. Zunubin da kuke aikatawa shine ciwo, shine babban ciwo. Wa amma dawa'ukum, amma kuma dawa'ukum, ainihin wato maganinku, falistighfaru, shine ainihin wato istighfari, shine dawa'ukum, shine istighfari, ma'ana neman gafaran Allah shine dawa'ukum, shine ainihin wato dawa'ukum falistighfar, neman gafara. Qala ba'duhum, wasu daga cikin magabata kuma suka ce: innama mu'awwalul muznibina albuqa'u wal istighfar, faman ahammathu dhunubahu akthara laha min al-istighfar. Wasu daga cikin magabata suke cewa innama mu'awwalul muznibina, sani dai mu'awwal, makoma na ainihin wato masu zunubi, albuqa, albuka'u, kuka. Mai zunubi to bai da abin da yake komawa zuwa gare shi kamar yawar kuka. Yabki ala dhanbi, yana kuka ainihin wato akan zunubinsa. Hadisi ya tabbatar da wannan. Wanda yayi kuka akan kurakuransa, mai yawan kuka akan kurakuran da yake aikatawa, to majuya, makoma ga masu zunubi shine ainihin wato yawan kuka, wal istighfar, da kuma yawan ainihin wato istighfar. Sai ce faman ahammathu dhunubuhu, duk wanda zunubansa suka dame shi, akthara laha min al istighfari, to zai yawaita ainihin wato yi mata istighfari. Duk wanda zunubansa suka dame shi, suka shiga zuciyarsa, to zai yawaita yi mata mai istighfari, zai yawaita neman gafaran Allah ainihin wato a kai, zai zama ya yawaita neman gafaran Allah subhanahu wa ta'ala a kai. Amma wanda zunubansa ba su dame shi ba, ba ruwansa da istighfari, ba ruwansa da neman gafaran Allah. Shi yasa Rabahul Qaisi rahimahullah ta'ala yake ce: li nifun wa arba'una dhanban qad istaghfartu Allah li kulli dhanbin 100,000 marra. Rabahul Qaisi yana cewa li nifun wa arba'una dhanban, yace ina da zunubai guda ainihin wato nifun wa arba'una dhanban, ina da 45, wato 40 da rabi, kaga ya zama 45 kenan. Ce yana da zunubai nifun wa arba'una dhanban, zunubai 45. Ya ce kadistaghfartullaha, ya ce kuma na nemi gafaran Allah, li kulli dhanbin, ga kowace zunubi ina nema mata gafara, 100,000 marra, sau 100,000, 100,000, 100,000 marra, sau 100,000. Astaghfiruka Allahumma wa atubu ilaik, astaghfiruka Allahumma wa atubu ilaik. Kowace zunubi guda ɗaya sai ya nema mata wannan abin nan. Don haka dai fa bil jumla fa dawa'u dhunub al istighfar. A jumlace abinda za mu ce dawa'u dhunub shine al istighfar. Wannan shine ainihin wato magani na me? Na zunubi, al istighfar, neman gafaran Allah, kamar yadda malamai suka gaya mana. Don haka yan uwa, yar uwa, dan uwa, mu zama masu yawan istighfari. Yawan istighfari zai kawo mana jin daɗin rayuwa, zai kawo mana cin nasara, zai kawo mana muwafaka, zai kawo mana dacewa. Neman gafaran Allah, istighfar, kasratul istighfar. Mu zama masu yawan istighfari, za mu dace. Yawan istighfari yana sa a ci nasara.
Yawan istighfari yana sa a samu ainihin wato rayuwa mai albarka a wannan duniya, kuma shi zai sa mai a samu rayuwa mai albarka ran da za a koma zuwa ga Allah. Wala duk wanda bai yi abin da zai samu rayuwa mai albarka a wannan duniyar ba, to ya sani cewa sosa duniya ta zama ba ta da amfani. Domin amfanin duniya shine mutum ya yi abin da zai zama mai amfani a gare shi, wanda zai jawo masa ya samu rayuwa mai albarka wadda take cike da albarka. Duk abin da za ka yi, duk abin da za ki yi, in dai biki samu albarka ba, ka samu albarkan wannan rayuwa ba, to na abin ya zama shirme. La qimata lah, bai da kima. Amma in ka tsaya da gaske, to la za a ci nasara, za a samu muwafaka, za a samu dacewa. Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara mana dacewa, Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara mana muwafaka, Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara mana nasara a cikin al'amura baki ɗaya. Don haka ya ku ƴan uwa, mu zama masu yawan neman gafaran Allah, mu zama masu yawan istighfari, mu zama masu yawan koma zuwa ga Allah. Da wannan ne kawai za mu samu ainihin wato tsira, da wannan ne kawai za mu samu ainihin wato aminci, da wannan ne kawai za mu samu ainihin wato kasancewa mun samu rayuwa mai albarka wanda za ta gadar mana da rayuwa mai albarka ran da za mu koma zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Don haka duk abin da muka san zai taimaka mana wajen tuba zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala, wajen yin istighfari zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala, manzon Allah sallallahu alaihi ya gaya mana a duk rana yana yin istighfari sau 100, yana yin istighfari sau 100. Idan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana yin istighfari sau 100, ga abin da magabata suka faɗa: ciwon mu shine zunubin mu, maganin mu shine istighfar. Zunubin da ka aikata shine ciwon da ka lalubo wa jikinka. Istighfari za ka yi kuma shine mai maganin wannan ciwo din. Ka dubi ɗaya daga cikin su, Rabah, yana cewa yana da zunubai guda 45, amma kowane zunubi ɗaya sai da ya nema mata gafaran Allah sau 100,000. Fa ya subhanallah, fa ya Allah, unzur, kalli abin mamaki, kalli yadda wannan bayin Allah suka tsayi. Saboda me? Suna da target a wajen Allah. Suka tsayi don neman gafaran Allah, suka tsayi don Allah ya musu afuwa, suka tsayi don Allah ya gafarta musu. To yan uwa, mu zama muna da wannan siffa, mu zama muna tafiya a bisa wannan minwali, muna neman gafaran Allah cikin al'amuran mu gaba ɗaya, muna istighfari, muna tuba zuwa ga Allah. Wannan shine zai ba mu cin nasara a rayuwa, shi zai ba mu cin nasara. Duk abin da za mu yi in bai zama da wannan siffa ba, to Allah ta'ala ba za mu samu biyan buƙata ba, kuma za mu samu ainihin wato dacewa ba, ba za mu samu tsayuwa akan abin da Allah subhanahu ta'ala yake so ba, kuma za mu samu muwafaka akan abin da ya kamata mu samu muwafaka akan shi ba. Don haka ƴan uwa, mu kula, mu ji tsoron Allah, mu zama masu yawan istighfari, mu zama masu yawan tuba, mu zama masu neman gafaran Allah. Saboda me? Mu samu rayuwa mai kyau. Rayuwa mai kyau da muka samu a duniya ita za ta gadar mana da rayuwa mai kyau ran da za mu kwanta a cikin kabarinmu. Ita za ta gadar mana da rayuwa mai kyau ran da za mu tashi a gaban Allah subhanahu ta'ala, yawma la yanfa'u malun wala banun illa man atallaha bi qalbin salim. A ranar da dukiya da 'ya'ya za su zama ba su da amfani sai wanda ya zo gaban Allah bi qalbin salim, da zuciya wanda yake salima, zuciya wanda take warkakkiya, zuciya wanda take lafiyayya, zuciya wadda take ainihin wato natsatsiya, ainihin wato da shi ne kawai dan adam zai samu cin nasara. Allahu akbar. Ya Allah subhanahu ta'ala, ka azurta mu da zukata wanda suke salimai, wanda suke cike da bautan Allah subhanahu ta'ala, wanda suke cike da yi wa Allah subhanahu ta'ala ainihin wato abin da yake so. Don haka yan uwa, mu kula, mu kula a wannan gaba, mu kula a wannan gaba. Duk abin da ka san, tunda mun tabbatar mu masu zunubi ne, mu masu aikata laifi ne, mu masu yin ba daidai ba ne, kuma mun tabbatar Allah shi yake gafarta zunubai gaba ɗaya, to kar don ka aikata zunubi ka ce a'a, ni a yanzu zunubin sun yawa ma, ya za a gafarta min, ya za a yi kaza kaza, ya za a yi kaza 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 kaza. A'a, kar ka yi haka. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce a gaya ma waɗanda suka yi israfi, wanda suka wuce gona da iri wajen saɓon Allah, wajen yin ba daidai ba, la taqnatu min rahmatillah, la taqnatu min rahmatillah, kar ku cire rai da rahmar Allah subhanahu wa ta'ala.
Inna Allah yaghfiru dhunuba jami'an. Allah yana gafarta zunubai gaba ɗaya. Allah yana gafarta zunubai gaba ɗaya. Don haka me ake buƙata? A nemi gafararsa. Ciwon mu shine zunubi, magani neman gafaran Allah, istighfari. Baka Allah yana gafarta zunubai gaba ɗaya, a nemi gafararsa. Idan aka nemi gafararsa zai gafarta. Allah subhanahu ta'ala ya gaya mana inda bawa zai zo da zunubi cikin sama gaba ɗaya, sun mastaghfarani ghafartu lahu wala ubali. Allah ce zan gafarta masa, ban damu ba. Allah ce zai gafarta masa duk abin da ya aikata na zunubin, za a gafarta masa. To me muke jira, yan uwa? Me kike jira? Me kake jira? Me nake jira? Me yake jira da ba za mu zo mu nemi gafaran Allah ba? Me yasa ba za mu zo mu nemi gafaran Allah, Allah subhanahu wataala ya gafarta mana ba? Astaghfirullah, mu nemi gafaran Allah, mu nemi afuwarsa. Allah subhanahu wataala zai gafarta mana, zai mana afuwa. Haka muna fatan Allah ya gafarta mana, Allah ya mana afuwa, Allah ya jika mu, Allah ya mana rahama. Ina ga saboda lokaci za mu dakata a wannan gaba. Abinda muka faɗa daidai, Allah subhanahu wataala ya ba mu ladansa. Wanda muka yi kuskure, taɓin harshe da ƙarancin ilimi, Allah subhanahu wataala ya gafarta mana. Wa sallallahu wa sallim ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Fa subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Walhamdulillah.
Tashar Sunna TV. Tashar Sunna TV.